Masu sauraronmu, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan fili, filin da muke karanto muku littafin nan Mazan Jiya na huɗu, wallafar Abdulaziz Sani Madakin Gini. To dan dai ba kuma ta ba, shirin da ya gabata mun bar Imnal inda bai san cewa Hibir ya mutu ba, sai da ya lura da idanunsa sun daina kiftawa. To ko da ya fahimci hakan, sai tsandara uban ihu wanda ya firgita komai da kowa da ke cikin dajin nan. Nan take shi da Sarki Maharas suka kankame gawar Hibra a jikinsu, suna masu fashewa da matsanancin kuka. A sannan ne ita ma Gimbiya Mulaifa ta rugo da gudu ta faɗa kan gawar Hibru ta taya su yin kukan. Nan muka dakata wancan shirin, kuma a halin yanzu za mu ci gaba. Al'amarin Sarki Dijjalu kuwa, lokacin da dakarunsa suka ɗauke shi da gudu suka tafi da shi zuwa cikin sansaninsu, sai aka wuce da shi zuwa cikin tantinsa, aka kwantar da shi akan shimfiɗarsa. Nan fa likitansa ya shiga aiki. Bayan ya tsaye da jinin da ke zuba a dungulmin hannunsa, sai ya sa masa magani, sannan ya lulluɓe shi iya ƙirji da mayafi. Kowa ya fice daga cikin tantin, aka bar Sarki Dijjali shi kaɗai. Har a sannan bai farfaɗo daga dogon suman da ya ba, amma akwai alamar fitan numfashinsa kaɗan kaɗan. Sarki Dijjali bai farfaɗo ba sai bayan sa'a 2:30. Ko da ya buɗe idanunsa ya tsinci kansa a cikin tantinsa a kwance, sai ya cika da tsananin mamaki, domin shi a zatansa ya mutu a filin yaƙi. Sarki Dijjali ya yunkura domin ya yaye mayafin da aka lulluɓe shi da hannunsa na dama. Kawai sai ya ji kamar ba shi da hannu gaba ɗaya. Cikin tsananin firgici ya sa ɗaya hannun nasa na hagu ya yaye mayafin. Take arba da hannunsa na dama, ya ga ya zama dungulmi. Sarki Dijjali ya ta karkare kwarara mugun ihu mai tsananin ƙarfi game da amsa kowa ya zuwa cikin dajin gaba ɗaya. Kai hata dabbobi da aljanun da ke rayuwa a cikin ƙarƙashin tekun Bahar Sufiya, sai da wannan ihu na Sarki Dijjali ya razana su. Bayan ya yi wannan ihu kuma sai ya fashe da matsanancin kukan baƙin ciki, domin wannan shine karan farko da aka taɓe masa rauni a filin yaƙi a iya tsawon rayuwarsa, duk da cewar ya halarci yaƙuƙuwa sama da guda 100 a rayuwarsa. Kuma tun da uwarsa ta haife shi bai taɓa zubar da hawayen takaici ba sai yau. Yana cikin wannan hali ne shugaban dakarunsa na jinsin aljanu wanda ake kira Barzul Madwan ya shigo cikin tantin, ya zube ƙasa ya kwashi gaisuwa, sannan ya ce, "Ya shugabana, yanzu menene abin yi tsakaninmu da su? Waye zai samu damar shiga wannan kogi na Bahar Sufiya don ɗauko takobin Saiful Lajara tsakanin mu da su? Tunda an yi yarjejeniya bisa cewar waɗanda suka yi nasara a yaƙin mutum uku uku su ne za su ɗauko takobin. Kuma gashi yanzu kamar ragas akai, tunda kai su ma kai a filin yaƙin, shi kuma Hibru mutuwa yi." Ko da jin wannan batu sai farin ciki ya lulluɓe Sarki Dijalu bisa jin cewar ya samu nasarar kashe Hibru. Amma kuma da ya dubi dungulmin hannunsa sai ya sake kamuwa da tsananin baƙin ciki. Tsawon 'yan daƙiƙu Sarki Dijali yana tunani, bai bai aljani Barzul Madwan amsa tambayarsa ba. Sai daga can ya ɗago kai ya dube shi ya ce, "Ya kai shugaban dakarun aljanu, kai sani cewa a halin yanzu yarjejeniyar da ke tsakaninmu da su Sarki Maharas ta rushe. Wannan yaƙi ya zama ɗanye, don haka za a yi hutu na tsawon kwanaki 3 domin na bai abokan gabanmu dama wadda za su samu sauƙin ɗacin rashin da suka yi na babban masoyinsu. Dalili na anan shine abin kunya ne a gare ni na yaƙe su a lokacin da zukatansu ke cike da rauni. Lalle na fi son na yaƙe su a lokacin da suke cikin nutsuwarsu. Saboda haka yanzu ka je ka sa a rubuta takarda a kai abokan gaba bisa wannan hukunci da na yanke." Aljani Barzul Madwan ya rusuna ya ce, "An gama ya shugabana." Kawai sai ɓace ɓat daga cikin tantin tamkar bai taɓa wanzuwa a ciki ba. Bayan su Sarki Maharas sun kwashe gawawakin dakarunsu mutum biyu da aka kashe, wato gawar sarkin yaƙi Hebru da ta Barde Kursham, sun koma cikin sansaninsu, sai aka shiga hidimar binne gawar. Nan fa kowa da kowa ya kama kuka kamar ba za a daina ba. Babu wanda zai fi baka tausayi ma sama da Sarki Maharas, domin har birgima ya kama ya ƙasa sai da aka rirriƙe shi aka shiga bashi baki, saboda jiya ya tsani kansa. Gara ma a ce shi ma ya mutu ya huta da baƙin ciki. Lokacin da aka sanya Hebru a cikin kabarinsa aka rufe shi, sai Imnal da Sarki Maharas suka kwanta akan kabarin nan suka ci gaba da kuka babu sassauci. Akan kabarin suka kwana suna ta kukan har sai da alfijir ya keto, sannan aka zo aka kwashe su sumammu aka kai su cikin tanti aka kwantar. Da ƙyar da su ɗingoshi Gimbiya Mulaifa ta ceto rayuwarsu. Bayan sun da hayyacinsu ne aka kawo musu abin kalaci. Dama jiya da daddaren ma ba su ci komai ba. Nan fa gardama ta ɓarke a tsakaninsu da Malaifa, suka ce ba za su ci ba.
Gimbiya Mulaifa ta zare wata ƙaramar wuƙa mai tsananin kaifi da tsini, ta saita cikinta tana kuka ta ce idan har ba za su ci abincin nan ba, lalle za ta kashe kanta. Nan fa suka kama cin abincin bisa dole har sai da suka ƙoshi. Gama cin abincin nasu ke da wuya sai ga wani badakare mai suna Gayyabu ya shigo cikin tantin riƙe da wasiƙa a hannunsa. Gayyabu ya zube ƙasa gaban sarki Maharaz ya kwashi gaisuwa, sannan ya miƙa masa wasiƙar. Nan take sarki Maharaz ya warware wasiƙar ya karanta a fili kamar haka: Saƙo daga sarki Dijjalu zuwa ga sarki Maharaz, babban abokin gabata. Ya kai wannan sarki, kai sani cewa abin da ya faru tsakaninmu da ku ba komai bane face share fage. Na san cewa na kunsa muku gagarumin baƙin ciki bisa nasarar da na samu ta kashe sarkin yaƙinka kuma babban masoyinka Hebru. To amma ni ma Hebru ya tafi ya ban da taban baƙin cikin da har abada ba zan manta da shi ba, tunda ya raba ni da hannuna guda ɗaya. Tabbas na yi jinjina ga mamaci Hebru, domin shi ne jarumi na farko wanda ya taɓa samun damar yi min rauni a filin daga, kuma na yi alƙawarin koda bayan wannan yaƙi ne zan ziyarci kabarin Hebru ne masa jinjina. Na mai sanar da kai cewa bisa gumurzun da aka yi ajiye mu da ku, babu wani sakamako face ragas. Saboda haka za mu ci gaba da wannan yaƙi nan da cika kwanaki 3, saboda na fi son ne yaƙin da ku a lokacin da kuke da nutsuwa, ba yanzu ba da kuke cikin damuwa da alhini. Ina fatan za ku karɓi wannan shawara ta wa hannu biyu. Ko da sarkin Maharaz ya zo na karatun wasiƙar sai ya miƙe tsaye zumbura a fusace, ya yayya ga wasiƙar sannan ya yunƙura da nufin ya fita waje ya sa a fara shirye-shiryen yaƙi. Cikin hanzari Imnal ya sha gabansa ya ce, ya shugabana, ka tausasa zuciyarka, ka ɗau haƙuri. Sau tari yanke hukunci a lokacin da rai ya fusata ba haifar da komai face nadama da asara. Mu yi amfani da shawara wannan abokin gaba namu, mu jira zuwa tsawon kwanaki 3. Ko da jin wannan batu sai sarkin Maharaz ya dubi Imnal cikin alamun tsananin damuwa ya ce, ya kai magajin sarkin yaƙi, shin baka tunanin cewa sarki Dijjalo so yake yaudare mu, ya yi amfani da wannan dama ya kawo mana harin su mame a cikin kwanaki 3 nan, yadda zai iya murƙushe mu a cikin ƙanƙanin lokaci? Ko ba kula ba? Imnal ya numfasa ya ci, haɓa ya shugabana, ai babu wani motsi wanda sarki Dijjalo da dakarunsa za su yi ba tare da mun gani ba, tunda daga nan sansaninmu muna hangen su suna hangen mu, dare da rana masu gadi suna lura. Ka ƙara haƙuri ya shugabana har zuwa lokacin da waɗannan kwanaki za su cika. Ni ina ji a jikina cewar mu ne za mu samu nasarar ɗauko takobin Saiful Lajara a cikin wannan kogi. Ko da Imnal ya zo na azancensa sai Gimbiya Mulaifa ta dube shi ta ce, kai amfani da shawarar Imnal ya kai abbana, domin na ganin cewa ita ce za ta fiye mana alheri. Ko da gama faɗin hakan sai Mulaifa ta kama hannun Imnal ta ja shi suka fice daga cikin tantin, suka bar sarki Maharaz a tsaye cikin tsananin damuwa da takaici. Wannan shine abin da ya faru a cikin bakin kogin Bahar Sufiya bayan an ci gaba da fafata yaƙi tsakanin rundunar sarki Maharaz da rundunar sarki Dijjalu a karo na biyu. Al'amarin Gimbiya Hursiya kuwa, lokacin da aljani Burzaru ya nufi can birninsu da ita, sai ta tabbatar da cewa an raba ta da sarki kenan. Ta fashe da matsanancin kuka na baƙin ciki. Bata gushe ba tana kukan har aljani Barzaru ya sauke ta a tsakiyar gidan sarautar tasu. Ko da bayi kuyangi barori da dakarun tsaro na gidan suka ganta, sai dai suka zube ƙasa a gabanta suna masu kwasa gaisuwa. Ko kallon su bate ba sai ta juya fusace ta shige zuwa cikin gidan sarautar da sauri. Da sa da ta waigo bayanta sai ta ga aljani Barzaru na biye da ita. Al'amarin da ya matuƙar bata mamaki da tsoro kenan. Nan take ta gane cewa lallai sarki ne ya umarci Barzaro da ya sa ido a kanta don kada ta sulale ta koma can sansanin yaƙi. Nan fa Hursiya ta ji hankalinta ya dugunzuma ainin, kuma ta ƙudurce a ranta cewar ta kowane hali sai ta san yadda ta yi ta suɓuce Barzaro ta koma can sansanin yaƙi, saboda gare ta mata mutu a can da dai a zo mata da labarin mutuwar sarki, tunda ba ta da kowa a duniya sai shi. Kai tsaye Gimbiya Hursiya ta wuce zuwa cikin turakarta, tana shiga ciki ta mai da ƙofa ta rufe bam da ƙarfi cikin fushi, sannan ta faɗa kan gadonta ta kwanta da ciki ta fashe da sabon kuka. Shi ko aljani Barzaro a ƙofar turaka ya ja ya tsaya kuma ya kame kamar gunki yana muzurai. Ko yaushe idanunsa na kallon gabas da yamma, kudu da arewa, dan kada Gimbiya Hursiya ta shammace shi ta fice ba tare da ya sani ba. Su ko faɗan sarki Dijjalu waɗanda aka bawa jiran gari, ko da suka ji cewar Gimbiya Hursiya ta dawo daga sansanin yaƙi ta kaɗai, Sai suka cika da tsananin mamaki, suka ɗungumo gaba ɗayansu suka zo ganin Gimbiya. Ko da suka aika da manzo a gare ta bisa zuwansu, sai ta aiko a gaya musu cewa ba za ta gana da kowa ba sai gobe da safe a fada. Al'amarin da ya matuƙar tashin hankalinsu kenan, suka rasa abin da ke musu daɗi, saboda su kawai so suke su ji matsayin da ake ciki a can sansanin yaƙi. Shin Sarki Dijali yana nan a raye ko ya mutu? Masu iya magana sun ce idan kaga kare yana sansana takalmi, to ɗauka zai yi. Tunda Gimbiya Hursiya ta ji cewa 'yan majalisar sarki sun ƙago da su magana da ita, sai jikinta ya bata cewar so suke su ci amanar sarki. Ma'ana idan suka ji sarki ya mutu, sai su sauri su naɗa wanda suke son ya gaje shi a cikinsu ba tare da sun bata sarautar ba, kamar yadda yake a ƙa'ida. Ko da ayyana hakan, sai hankalin Hursiya ya sake dugunzuma ainin, domin ta fahimci cewa lalle tana cikin haɗari. Domin idan ta faɗa a 'yan majalisar gaskiya al'amari cewar bata san abin da ya faru a filin yaƙin ba, tunda bata gani da idanunta ba, za su zata ƙarya take, su ɗauka cewa lalle ita ma da ke ta tsira, kuma an kashe sarki da makarrabansa. Amma da Hursiya ta tuna cewa ai tana tare da aljani Barzaru, babban jarumi kuma sadauki mai watsa maza, babban hadimin Sarki Dijjalo mai amana, sai hankalinta ya ɗan kwanta, saboda ta san cewa zai kare ta daga dukkan wani mugun abu. Amma kuma sai ta fara tunanin hanyar da za ta bi ta koma can sansanin yaƙin, domin zamanta a can zai fiye mata kwanciyar hankali. Kashe gari da safe, bayan Gimbiya Hursiya ta gama kintsawa ta yi kalaci, sai ta caɓa ado, sannan ta nufi fada, fuskar ta cike da annuri. Tana taka ɗaya ɗaya tamkar toron ɗawisu, ta rinka tafiya cikin izza da jin kamshi. Da shigarta cikin fada, sai ta iske gaba ɗayan 'yan majalisar a zaune, sun yi tsuru-tsuru suna jiran isowarta. Ko da suka ga Gimbiya cikin fara'a da nishaɗi, sai hankalinsu ya tashi. Suka fara tunanin cewa lallai Sarki Dijjali ne yake samun nasara can filin yaƙin. Dama bayan tafiyar Sarki Dijjalu da rundunarsa ta yaƙi, sai 'yan majalisar suka yi taro na sirri a tsakaninsu, inda suka gayyato wani amintaccen bokansu mai suna Irmas bin Kaibur. Suka umarce shi da ya musu bincike akan abin da zai faru a can bakin kogin Bahar Sufiya. Ko da boka Irmas ya ɗauko madubin tsafin sai ya shafe shi da hannun hagu domin ya ga abin da zai faru, sai nan take madubin tsafin ya bindiga ya farfashe. Al'amarin da ya matuƙar razana boka Irmas da 'yan majalisar kenan, suka firgita ainihin. Har sun yunkura za su miƙe tsaye su fice da gudu daga cikin ɗakin taron, sai boka Irmas ya daka musu tsawa ya ce kowa ya zauna inda yake, in ba haka ba kuwa babu wanda zai koma gidansa a raye. Ko da jin hakan, sai kowa ya koma inda yake zauna. Boka Irmas ya gyaran murya, sannan ya dubi gaba ɗayan 'yan majalisar ya ce, ya ku shugabanni na, ku sani cewa babu wani matsafi a wannan nahiya mai ƙarfin sihirin da ya kai na Sarki Dijalu. Saboda haka ya ɓoye duk abin da ke faruwa a can bakin tekun Bahar Sufiya ga dukkan wani mahaluki da ke cikin wannan nahiya. Bisa wannan dalili ne kuka ga madubin tsafi na ya bindiga. Yanzu hanya ɗaya ce za mu bi mu iya ganewa idan Sarki Dijali yana samun nasara filin yaƙi ko baya samu. Nan gaba a lokacin da yaƙin ya fara tsauri, lallai akwai mutumin da zai dawo daga filin yaƙin wanda ya kasance makusancin na sarki, ya hau kan karagar sarki ya zauna. To tabbas rundunar mu ba su da sa'a, kuma ba za su dawo a raye ba. Idan ku ya ƙi zama akan karagar sarki, to tabbas Sarki Dijjalu zai dawo gida a raye. Ko da Gimbiya Hursiya ta ga 'yan majalisa sun kura mata idanu, sai hankalinta ya tashi, ta daɗa tabbatar da cewa lallai akwai wani mugun abu da ke ransu. A wannan lokaci aljani Barzaru na biye da ita yana take mata baya don tabbatar da tsaro, amma babu mai ganin sa face ita Gimbiya Hursiya ita kaɗai. Har Gimbiya Hursiya ta nufi inda karagar sarki take da nufin ta zauna, sai aljani Barzaru ya saurayi ya sha gabanta, ya mata nuni da kada ta je ta zauna akan karagar. Ba tare da gardama komai ba kuwa ta soya wuri ta je ta zauna akan kujerar da ta saba zama ko yaushe a fadar kamar kullum. Ko daga nan haka sai jikin 'yan majalisar ya sanyi gaba ɗayansu, sai murna ta koma ciki, kuma hankalinsu ya dugunzuma saboda burin da suke son cikawa tsawon shekara da shekaru ya rushe. Alhalin wannan ce kaɗai damar da suke da ita da za su kawar da baƙin zaluncin da aka daɗe a nemi su a nahiyar. A wannan lokaci fada ta cika makil da mutanen gari, da inda mutum ya duba sai dai ga kawunan bil'adama rututu a ko'ina, babu masaka tsinke. Ba komai ne ya ja wannan cikowa ba face mutane sun ji cewar Gimbiya Hursiya ce kaɗai ta da daga can bakin kogin Bahar Sufiya. Da haka ko yana son yadda halin da 'yan uwansa ke ciki waɗanda suka tafi yaƙi.
Bayan Gimbiya Hursiya ta zauna akan wannan kujera wadda ta saba zama a kai, sai aka buga mata tamburan sarauta game da busa algaita don girmamawa a gare ta bisa matsayinta na kanwar sarki. Ana gama buga tambarin ne Gimbiya Hursiya ta miƙe tsaye ta fuskanci jama'a gari ta ce, ya ku jama'ata, ina mai sanar da ku cewa wannan yaƙi da muka fita, mun fita akan sa'a da nasara, domin kwana baro jama'anmu suna ragargazar jama'ar sarki Maharas. Don haka akwai cikakkiyar alama ta cewar mu ne za mu ci wannan yaƙi. Ko da Gimbiya Hursiya ta zo na zancenta, sai fadar ta ruɗe da shawar mutane. Jama'a suka cika da ɗimbin farin ciki kuma suka samu kwanciyar hankali. Ba komai ne ke damun mutane ba face tunanin 'yan uwansu waɗanda aka tafi da su yaƙin. Suna ganin cewa ba lalle ba ne su dawo, amma jin cewa su ne suke samun nasara a yaƙin, sai suka samu natsuwa don sun san cewa da yawan jama'a su za su dawo a raye. Haka Gimbiya Hursiya ta ci gaba da kwantar da hankalin jama'a cikin kalamai na ƙara ƙarfin gwiwa har suka samu cikakken nutsuwa da fahimta. A sannan ne ta sallami kowa, fadar ta watse, kowa ya kama gabansa. Lokacin da 'yan majalisar suka fice daga cikin fadar, sai suka kewaye ɗaya bayan ɗaya a sirrance, suka haɗa can gidan wazirin sarki Dijjalu wanda ake kira Mazarub ibn Halsham. Kuma ba su taru ba sai da dare ya raba, sa'ad da gari ya tsit, ba a jin sautin komai face kukan tsuntsaye da na karnuka. A cikin wani babban falo na wazirin Mazarub suka haɗu. Hatta barori da bayi na gidan a wannan rana tsire su aka yi a wani ɗaki daban don kada su ga zuwan 'yan majalisar ko su ji abin da za su tattauna. Dakarun da ke tsaron gidan ne kawai suke kai kawo, waɗanda suka kasance amintattun wazirin Mazarub. Bayan kowa ya gama hallara a cikin wannan falo, sai aka janyo ƙofofi da tagogin falon aka rufe. Sannan wazirin Mazarub ya gyaran murya, ya kalli 'yan majalisar mutum tara, shine cikon na goma, waɗanda gaba ɗayansu sun kasance dattijai, babu ɗan ƙasa da shekaru 55 a cikinsu. Wazirin Marzub ya ce, ya ku 'yan majalisa, kun sani cewa shekara da shekaru tun zamanin mahaifin sarki Dijalo muke fama da ƙunci, baƙin ciki game da takaici bisa irin mulkin zaluncin da ake mana. Babu sassauci ga basarake, attajiri ko talakan gari. Gaba ɗaya ƙasashen da ke wannan nahiya ƙarƙashin ikon sarki Dijalo suke, sai abin da ya ce shi ake yi. Ya fi kowa dukiya, ƙarfin tsafi da ƙarfin dantse, amma duk da haka ya rena wannan baiwa da ya samu, kuma so yake mallaki duniyar nan gaba ɗayanta. Shin haka za mu ci gaba da zuba ido mu yi ta zama a matsayin bayansa? ‘Ya'yanmu da jikokinmu ma su ci gaba da yi masa bauta har abadan abidina? Ku sani fa cewa mu ne makusantansa, amma bai san darajar mu da kimar mu ba. To ko mutuwa yayi, haka ‘yar uwarsa Gimbiya Hursiya za ta ci gaba da azabtar da mu. Tunda yanzu sarki Dijali yana can sansanin yaƙin da ya fi kowanne yaƙi haɗari a rayuwarsa, mun samu damar da za mu kawo ƙarshen baƙin cikinmu. Yanzu gashi ‘yar uwarsa ta dawo, ta ce wai mu ne muke samun nasara a wannan yaƙi. Ta yaya za mu iya tabbatar da cewa abin da ta faɗa gaskiya ne? Kuma ta yaya za mu iya cimma burinmu, mu yadda ƙwallon mangwaro mu huta da kuda? Sa'ad da waziri Mazarubu ya zo na zancensa, sai falon ya tsit tamkar mutuwa ta gifta. Gaba ɗayan 'yan majalisar suka kama muzurai suna kallon junansu, aka rasa wanda zai ci ƙala. Daga nan sai wani tsoho mafi shekaru a cikinsu wanda ya kasance ɗan wada, tsawonsa bai wuce kamo 6 ba, mai suna Sadusa, ya miƙe tsaye yana mai gyaran murya. Nan fa kowa ya zuba masa idanu. Sadusa ya murmushi, sannan ya shafi dogon gemunsa wanda ya sauko har ƙasan cikinsa, ya ce, ya ku ƴan uwana ƴan majalisa, ku sani cewa na daɗe ina jiran zuwan wannan rana, har ma na fidda tsammanin zuwanta, amma sai gashi ta zo. Ina so ku sani cewa duk faɗin ƙasar nan da nahiyar nan ba ni da wani maƙi wanda ya fi sarki Dijalo, domin a sanadinsa ne na rasa iyayena da iyalina da dukkan dangina. A yanzu haka ni kaɗai ne na rage daga cikin zuri'anmu. Hakan ya samo asali ne akan wani laifi da zuri'anmu ta masa, yasa aka rinka kamo su ɗaya bayan ɗaya ana musu yankan rago. A wannan lokaci ni bana wannan nahiya, na ba zama cikin duniya neman ilimin tsafi. Ban dawo ba sai bayan sarki Dijali ya gama kashe gaba ɗayan zuri'ar tamu. Gidanmu ma na iske shi a ƙone ƙurmus, ko tsinke guda ɗaya ban samu ba. A bakin wani makwabcinmu na samu labarin abin da ya faru ga zuri'ata gaba ɗaya. Nan take zuciyata ta kama ta farfasa kamar za ta ƙone saboda fushi. Nan fa wannan makoci nawa ya shiga rarrashi na, yana mai bani shawarar na hanzarta na baggarin, domin idan sarki Dijali ya samu labarin cewa ina daga cikin zuri'ar da suka yi masa wannan laifi, tabbas kashe ni zai yi. A wannan lokaci ina ta fama rusa kuka ne na bakin ciki, amma ko da na ji wannan makoci na ya ce wai sarki zai sa kashe ni, Sai na bushe da dariyar taƙama, na ce ana wuce wannan matsayi, kai dai kawai ka zuba ido ka sha kallo. Ba komai ne yasa na yadda da kaina ba, sai bisa irin ɗimbin ilimin da na samu na tsafi. Na haka ina ganin cewa zan iya kare kaina daga dukkan masifa. Nan take na miƙe tsaye na yi makwabcin na sallama, sannan na buɗe jakata, na ɗebo dukkan gurayena da layu na tsafi, na ɗaɗɗaura su a jikina. Bayan na kammala shiri sai na durfafa fadar Sarki Dijjalu kai tsaye ba tare da fargaba komai ba. Lokacin da na isa fadar Sarki Dijjalu, sai na iske ta cikin makil da fadawansa da mutanen gari ana tafiyar da harkokin mulki. Duk da cewa fada cike take da dakaru a ko'ina masu kwarjini da ban tsoro, amma ni dai ko gezo ban yi ba, na ci gaba da tunkara inda karagar sarki take. Su kansu dakaru da zarar sun ganni sai kaga suna buɗa min hanya ina wucewa. Ko da Sarki Dijjali ya hango ni na durfafo inda yake zaune, sai kora min ido kawai yana sauraron isowata. Kafin mutum ya isa inda aka ajiye karagar mulkin Sarki Dijjalu, akwai waɗansu dardumai guda uku da aka shimfiɗa kala uku, fara, baka da ja. Tunda Sarki Dijjali ya hau kan mulki aka shimfiɗa waɗannan dardumai, amma ba taɓa ganin ranar da wani mahaluki ya taɓa isa inda dardumar farko take ba, wato wannan farar darduma ya taka ta, balle har ya taka ta biyu da ta uku. Komai matsayin mutum, komai darintakarsa da ƙarfin sihirinsa, ba zai iya zuwa ya taka wannan darduma ta farko ba. Kawai sai na ci gaba da tafiya ina darfafa Sarki Dijjalu. A lokacin ne gaba ɗaya mutanen da ke fadar suka cika da mamaki na, kuma suka zubo mana idanu ni da Sarki Dijjalu domin su ga abin da zai faru. Saboda ba taɓa ganin wanda ya shigo fada ba a haka, babu iso kuma babu sallama, sannan kuma gashi ya durfafa inda sarki ke zaune, a rasa ba da kare ɗaya da zai tsayar da ni. Haka dai na ci gaba da tafiya har na samu nasarar taka darduma ta farko. Al'amarin da ya matuƙar baiwa kowa mamaki kenan. Shi kansa Sarki Dijjalu sai da ya gyara zama yana mai al'ajabi na. Na ci gaba da tafiya sai gashi na taka darduma ta biyu. Kawai sai aka ga Sarki Dijjalu ya miƙe tsaye ya zare takobinsa, jikinsa ya kama tsuma, a fuskarsa tana yin gatsine. Ni ma sai na zare wata adda wacce tafi na tsawo, tana sheƙi gami da wani irin walwali na tsafi. Na ci gaba da tafiya da nufin na taka darduma ta uku wacce ta kasance ja. Ko da na iso ƙarshen darduma ta biyu sai na kasa ɗaga ƙafata. Nan fa na shiga karanta waɗansu ɗalasumai na tsafi domin na wuce gaba, amma sai na kasa. Ko daga na abin da ya faru sai Sarki Dijjali ya bushe da dariyar farin ciki. Lokaci guda kuma ya turɓune fuska ya dube ni ya ce, "Lale marhaban da Sadusa ibn Zayyar. Tabbas ban ga laifinka ba da kake ƙoƙarin kashe ni, tunda ni ne na kashe iyalinka, danginka da duzuraka. A rayuwata ban taɓa zaton cewa akwai mahalokin da ya samu sihirin tsafin da ke dabdana ba. Tabbas na san cewa ka sha baka wahala kafin ka samu sihirin tsafin da kake da shi a yanzu. Samun kamar ka doron ƙasa a yanzu sai an sha wuya. Bisa wannan dalilin ba zan kashe ka ba, duk da cewa ya kamata na kashe ka ɗin, saboda na san cewa ka tsane ni fiye da yadda ka tsane mutuwarka. Zan ƙyale ka kuma daga yau ka zama ɗan majalisa ta, amma bisa sharaɗi guda ɗaya. Sharaɗin kwa shine idan har kai wani yunƙuri na cutar da ni, zan yi maka ɗaurin rai da rai a kurkuku, inda za ka ƙarasa sauran rayuwarka ta duniya." Sa'ad da tsoho Sardusa ya zo na labarinsa, sai kowa ya ajiye zuciya cikin falon. Sannan Sadusa ya ci gaba da bayani ya ce, yanzu abin da ya kamata mu fara yi shine mu tabbatar da gaskiyar labarin da Gimbiya Hursiya ta zo mana da shi. Shin gaskiya ne mu muke samun nasara? Babu wata hanya da za mu iya sanin haka face mu tashi aljani mai tsananin ƙarfin gudun da zai iya zuwa bakin kogin Bahar Sufiya, ko da cikin kwanaki 7 ne, ya je ya gano mana zahirin al'amari. Idan har su Sarki Maharaz ne yake samun nasara, to tabbas akwai tuggun da zan iya shiryawa mu wa Sarki Dijjali juyin mulki, yadda ba zai taɓa iya karɓar karagarsa ba. Amma wa idan mu ne muke samun nasara filin yaƙin, sai dai mu rungumi ƙaddara mu ci gaba da zama haƙuri har zuwa sa'ad da ajalin Sarki Dijjali zai zo. Yanzu babban matsalar mu ita ce gaba ɗayan aljanun da ke wannan nahiya tamu, Sarki Dijjali ya tafi da su wannan yaƙi. Saura matansu tsaffi da yaransu waɗanda ba za su iya wannan aiki ba. Saurayin aljani mai tashin samartaka da ƙarfin gudu ɗaya ne ya rage a yanzu, kuma ba wani ba ne face aljani Barzaru, wanda ya dawo da Gimbiya Hursiya daga can bakin tekun Bahar Sufiya. Barzaru ya kasance amintaccen Sarki Dijjali na gani kashe ne, da haka ba zai taɓa yarda ya mana wannan aiki ba, sai dai ma ya tona mana asiri. Ya zama wajibi ne shiri da kaina na bar wannan nahiya tamu, na tafi neman aljanin da zai iya mana wannan aiki a cikin gaggawa. Sa'ad da Sadusa ya zo na zancensa, sai hankalin kowa ya ƙara da gunzuma.
Domin suna ganin cewa ai babu isasshen lokacin da za a yi wannan aiki. Cikin alamun tsananin damuwa Waziri ya dubi Sadusa ya ce, yanzu a cikin kwana nawa kake ganin za ka iya zuwa ka samu aljannan da zai mana wannan aiki? Sadusa ya murmushe ce, ku bani kwanaki 3 rak, ai al'amari ne na tsafi. Ko da jan haka sai farin ciki ya lulluɓe waziri da sauran 'yan majalisar. Nan take suka sallami Sadusa akan cewa za su jira dawowarsa nan da cika kwanaki 3. Nan dai taro ya watse, kowa ya sulale tafi gidansa a cikin wannan dare. Ma sauraron mu nan za mu sa aya cikin wannan fili, filin da muke karanto muku littafin nan Mazan Jiya na huɗu, wallafar Abdulaziz Sani Madakin Gini. Anan ne Muhammad Umar Kai Gama da na karanto nake muku sallama, ko ta lafiya.